Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na 19. Dariya da shi da ta yi kan ta ce, "Kawai ki fuskance sa, ki masa magana ta hankali da basira. Amma ni dai na san kuna son juna. Gwara kun daina kauce-kauce, ke kin mishi maganar wani ya ɗau fushi. Ke kuma ya kawo budurwarsa, kin hau koke-koke." Duka take shirin daka mata, ta ja baya tana dariya. Ajiyar zuciya Hidayat ta sauke ta ce, "Amma ni kam Hamza nake tunani. Shi ne ya furta min kalmar so tun ban san kaina ba. Bayan na fito ya sake tarata da kalmar so. Ba zan iya watsa mishi ƙasa a idanu ba. Zan yi adda idan Hamza Allah ya ce in aura sai ki ga an yi, duk da yanzu auren baya gabana. Dan ban tsinci komai a cikinsa ba da zai sa ni sake marmarin koma mai da garaje ba." Ajiyar zuciya da shi da ta sauke ita ma tana duba Hamza kam. Da ganin yadda yake yi wa Hidayat zaka san irin su ko kwanciya ta ce yayi ta bi bayansa ta wuce tsaf zai kwanta. Tattaunawa suka sake yi kan Rashida ta miƙe da shirin tafiya. Har ƙasa ta raka ta kan ta koma. Tana jin hayaniyar Nora a ɗakin Farra sai dai bata leƙa ba ta nufi kicin. Daidai lokacin shi kuma ya fito riƙe da kofi a hannu. Saura kaɗan su yi karo ya yi saurin janyewa har kofin na fallatsar mashi a hannu. Runtse idanu ya a ɗan razane ta ce, "Subhanallah, sannu dan Allah ban san kana zuwa ba." Kai ya gyaɗa mata zai wuce ta ce, Am dan Allah ina so ne mai magana bai." Kallanta ya sai ya kalli falo, ta gane ba son magana yake ba. Hakan yasa ya nuna mata da idanu akan su je falo. Sai da ta bari ya je ya zauna kan ta zo ta zauna, ita ma cikin lafazi mai taushi ta fara magana na hankali. Ayoyi da hadisai waɗanda ta sani da suka yi magana akan zina da haramcinsu ta fara ja masa. Tana yi idanunta na cika da hawaye, tana sharewa. Tana iya tuna a farkon aurenta da Yusuf, a sada ta fara fahimtar irin barazanar banzar ɗabi'arsa. Ta zauna ta mashi wannan nasihar, sai dai dukan da ya mata a yanzu da ta tuna sai da ta ji a jikinta, kamar yanzu abin ke faruwa. Take duk wani tsiga na jikinta sai da ya tashi. Tsam ya miƙe daga inda yake ɗin ya dawo kusa da ita. Yana shirin zama ta yi sauran saka hannu tana kare fuskarta a razane ta ce, "Don Allah kai haƙuri ya Yusuf." Wani irin karewa zuciyar shi ta yi after some months da ya kusan rufe shekara da yanzu wata ya saura ta cika waniya da barin Najeriya. Har yanzu akwai wannan tabo ashe ƙasan zuciyarta. Tausayinta ne ya motsa a ƙasar ransa wanda ya saka shi limshe idanu a hankali ya ce, "Calm down, Hidayat. Ban taɓa dukan ko kare ba ne bare mutum. A jinsin ma ba namiji ba mace, I can't." Hawayen idanunta ne ya gangaro ta yi saurin dawowa hayyacinta ta ce, "Kai haƙuri please." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kalma mai sauƙi kenan a bakinki, na fahimta." Gyara fuskar sa ya ce, "Hidayat." Da sauri ta ɗago sai da suka haɗa idanu ya ce, "Ban taɓa aikata zina ba Hidayat. Zina na daga cikin abin da na ƙyamata a duniya. Bayan shan kayan maye da tatu, ban sani ba ne ko Allah ya kare ni saboda wataƙila mahaifiyata ta taɓa yi min addu'ar kariya daga sharrinsu. Ban sani ba ne ko Allah na so na da rahamarsa shine ya sanya ya kare ni. All I know, duk yadda mata suke rububin kawo kansu gare ni a kyauta ma ban taɓa kallon wata da fuskar sha'awa ba." Sai kunya magana da ta yi ya kama ta, Allah sarki, ta mishi mummunar fahimta, sai dai duk wanda zai ga yadda Kimora ke shishige mashi da yadda suke kwana ɗaki ɗaya kamar yadda take jin bakin Snora, duk da takan kwaɓe su kan maganar ya je ko ina har yanzu ma sun bari ɗin. Tsaf zaka ce sun yi ɗin, ashe shi ya sanya Allah ya haramta shaidar zina. Anyhow, I'm sorry. Yana kallon fuskarta da ke nuna kunyar da ta ji sai ji ta burge sa. Bai taɓa ganin wata na kunya a gabansa ba sai yau, ko da rayuwar Turawa babu ruwansu da wani kunya ne oho. You don't have to. Sai menene kuma bai da kyawu. Yayi maganar da iyakar gaskiyarsa. A hankali ta ɗago ta kalle shi sai suka haɗa idanu. Sun ɗau sakan suna kallon juna kan ta kalli gashin kansa da kana gani ka san ba ƙananan kuɗi ya ja a gyara da style ɗin ba. Ta kuma kallon kunnensa da ke ɗauke da ɗan kunnen diamond. Ga damar ta samu sai dai kuma tana tsoron kare ki amincewa saboda ta san yana mashi kyau ne ya saka. Ya faɗi kalmar da ƙasa maƙoshi wadda sai da ta ji har tsakiyar jininta. Ta taro kuzarinta ta yi ta fara magana. Akwai hadisin da Annabi ya yi magana akan maza masu shiga ta siffa irin ta mata. Sakamakon su wuta ne. Haka nan mata masu shiga ta sutura da kamanni irin ta maza su ma hakan ne. A hankali ya sa hannu ya cire ɗan kunnen kunnensa sai ya wara mata fari ƙal ɗin tafin hannun Ɗauke da ɗan kunnen ya ce, "It is about this?" Kai ta gyaɗa. Ya ce, "As from today, an gama." Then kalashi ta sake yi cikin kokonto yadda yake yin komai babu musu ko tantama, shi ya fi tafiya da ita. See, ina so na zama pure a irin wa'azuzzukan da nake ji about Jannah and hellfire. I really want to be among ahlul Jannah. I badly want my relationship with my Almighty to be good. You are an angel sent by him to us. Idan kika gani, don't resist it. Ki mana gyara because maybe kan magani a wa'azin ya jima. Ajiyar zuciya ta sauke, tabbas kalaman shi masu tasiri ne. Hakanan tsantsar gaskiya ce a ciki ƙwarai da dalilin haɗuwar rayuwarsu. Komai dama Allah ya yi shi cikin ƙadar. Wannan hairstyle, akwai hadisin da Annabi ya magana a kai inda ya hani da aske gashi rabi da rabi, wato a kwashe wani ya fi wani tsawo, sai dai idan zaka aske ba aske gaba ɗaya gaba ɗaya. Hakanan idan zaka tara, ka tara gaba ki ɗaya. Kai ya gyaɗa ce, "I will change this hairstyle first thing in the morning. Thank you." Sai me kuma? Ta ce bayan ta mai da kanta ƙasa. Ta ce, taɓa mace ko namijin da ba muharramar ka ba, ko da ba da sunan zina ba ne, Annabi ya ce da ka aikata haka gwara an buga maka kusa inci 9 a tsakiyar kanka. Idanu ya lumshe ya ce, "Noted. Sai me?" Ta ɗago ta narke fuska wadda ya saka shi ganin ta koma baby fara ko junior. Ta ce, "Saboda ni ce sarauniyar ƙaƙale-ƙaƙale ko? To ya ƙare." Dariya ta bashi wadda sai da ya murmusa har sautin ta fito. "I thought akwai wani abu ne kuma and you don't to say because of your silly reasons da ban sani ba." Kai ta ɗan karkata kan ta ce, "Akwai, na tuna." Ya bata hankalinsa ya ce, "What is that?" "I'm sorry, boss, dan Allah ka yi haƙuri." Kallonta kawai yake, irin kallon da ya saka ta jin kamar ta narke. Kamar ƙasa ya buɗe ta shige ko ta ɓace nan take. Su Turawan nan ba su san ruwan kunya ba. Wannan kallon ma ya kama ta ta mishi nashi karatun don ya fita musulunci. Zai yi magana kenan. Kimora da ta shigo tintin ta ce, "What the hell is going on here? So Ra'id, what is the reason? This 59 is the reason why you are giving me hard, hard time." Yadda take magana da masifa ne yasa duk suka zuba mata idanu. Da sauri ta yi kansa za ta taɓa shi, kamar wadda ya ga wuta ya yi saurin miƙewa yana ja baya ya ce, "Don't, don't ever lay your finger on me." Wani irin kukan kura ta yi kan Hidayat. Fusgo ta yi da ƙarfi kan ta ƙarasa kanta, ya nuna ta da yatsa ya ce cikin harshen Turanci, "Kar ki kuskura ki fara abin da ba za ki iya ba. Now get out of my house." Idanunta gabaki ɗaya ta waro, ta ce, "What do you mean?" "I mean it is over between us." Kuka ta fashe da shi a zuciya, ta wuce room da ta kwana, ta janyo kayanta, ta fito ta sauka da gudu tana kuka. Tsaki ya ja, yana ɗauke kai daga kallonta sai suka haɗa idanu. Wani irin numfashin tsoro take ta saukewa, kanta ta mayar ƙasa tare da cewa, "Sai da safe." Bata jira amsar shi ba, ta wuce. Washe gari shi ya sauke ta a makaranta, duk da dai ba wani hira suka yi ba bayan gaisuwa, sai dai fuskar shi a sake ba kamar sadda yake fushi ba, kuma sosai ta ji daɗin hakan. Roba mai ɗauke da garin kunu kaɗan da kuma ƙullun tsamiya da gyaɗa ta dire mata. "Tashi ki yi min kunu, kar ki yadda tsamiya ya yi yawa kuma ya nuna kar ya ruwa." Kalanta Surayya ta za ta yi magana suka haɗa idanu da Umma, ta girgiza mata kai alamun kar ta yi. Mikiya Surayya ta ta ɗauki robar kunun, ta yi bakin murhu tana mita. "Ke ce matsiyaciya da kike shan kunu. In ba da yanzu rayuwa ya canza ba, ai ko sunan kunu ba a kira mana gida daga custard sai oat." Tak bata ce ba, ta samu kujera ta zauna. A cike take da su dukkaninsu kuma kaɗan take jira, kafta sai ta masa zama. Umma da ke zaune cikin Asabar da Lahadin na kuɗaɗɗiyar atamfa. Ta zabga tagumi tana tunanin Abba. A lokacin da ya mutuwar son ta yi karatu ko don bayan ransa ta yi amfani da aikinta wurin kula da su, sai dai sam taƙi tana ganin yana da shi ko ya mutu ba za su yi rashi ba. Ya sha gaya mata dukiyar gado iska ce, tsaf sai ta iya bin mai shi cikin lokaci ƙanƙani. Ya sha gaya mata rayuwa babu tabbas, sai dai duk ta yi watsi da haka. Yau a yanzu wa gari ya waya. Da Kausar ta yi karatu ma ita ce ta bata goyon baya haka. Abban ya haƙura, ita kuma Bariya a sadda za ta aure mijinta da take aure. Ya shaida masu babu karatu a gidansa. Abba ya ƙi ba da ita, ba ƙaramin bore suka yi ba, haka ya haƙura ya zuba musu idanu. Ita Surayya take ɗan karatun ma an kore ta saboda rashin ƙoƙari.
Gatana ta nuna mata na Hidayat take yi mata komai, ciki har test da exams ya ja mata. Yusuf ba shi da maraba da mahaukaci, wancan kuma bata ma san duniyar da yake ba. Wata ashariya da Hafsatu ta saki ne ya katse wa Umman tunani. Mari ta gaure Surayya da shi ta ce, "Don uwarki waccan da ke zaune, haka na baki umarnin dama min kunu?" Surayya ta ce, "Wallahi ba dai uwata ba." Kwashe ta da ta yi ne ya hana maganar ƙarasa fitowa, sai ga Surayya ƙasa wanwar, dama ga ta kamar karan kaɗa miya. Dan ne ta Hafsatu ta bata damu da zafin kunun ba, ta fara ɗura mata tana cewa, "Yau sai na yi maganin bakin rashin kunyar nan. Za ki san ni kika yi ƙoƙarin zagi." Ga tsinkakken kunu, ga shakura, ga tsami saboda tsamiyar da talabta don mugunta, ga rashin suga da zafin kunun, duka ya haɗar mata. Shiɗewa take sai dai ko a jikin Hafsatu. Bata sake ta ba sai da ta ga kunun nan na fitowa ta hanci, ga idanunta kamar garwashi. Ko da ta sake ta, miƙewa ta fara kwara amai, tana tari kamar za ta mutu. Idanu kawai Umma ta zuba mata, hawaye na gangaro mata a idanu. Tana tuna sadda suka yi wa Hidayat turan kwastat, lalle Annabi yayi gaskiya da ya ce yadda kai haka za a yi maka. Surayya bata gama tari da aman ba suka fara jan hayaniya a ƙofar gida. Tsaye Umma ta miƙe ganin an shigo da Yusuf rangaranga, jiki jina-jina. "Lafiya, me ya faru? Ki jawo wannan mahaukacin ɗan naki kunne, ko kuma ku samu mari ku ɗaure sa yau, duka kawai ya samu, gobe kuma ina ga sai dai bindiga." Ban gane bawan Allah me yayi. Wani daga cikin waɗanda suka shigo da shi ɗin ya ce, "Za ki gane ne a sadda aka shigo maki da gawarsa, in ba mahaukaci daga ganin ɗan DPO riƙe da hannun babansa ya ruga ya cakumi yaro yana kiran sunan wani Usman. Yaro ya firgice, an yi an yi saki ɗan mutane yaƙi ya kwakume sa, sai da DPO ya sa yaransa suka lallasa sa kan ya saki yaron dan azaba. To wallahi gobe ya yi wa soja haka har bai shi zai yi, babu ruwansa." Yusuf ɗin Umar ke kallo har suka fita, ba ƙaramin duka ya sha ba, sai hawa yake zuba a idanunsa. Ta kalli Surayya da ta lallaba ta miƙe ta shige ɗaki. Ta san matarsa na ji, sai dai ba za ta fito ba. Ko da ko in ta fito fitan ma sai dai ta ƙara mashi akan ciwon na da nata tashin hankali. Barwan da Surayya bata kashe ba ta je ta ɗaura ruwan zafi. Ta zauna ta zabga tagumi har yayi. Ta sirka kaɗan ta zo tana matse mishi, yana ihu tana share hawaye cike da tunanin mafita. "Ya Hamza," Zainab ta kira shi. Firgice ya dawo daga duniyar da ya shiga, ya ce, "Baby Hidaya." Haɗe rai ta ji wani salon iskanci. Za ta fara magana kenan ya tuna barnar da sai ya saurin cewa, "Dan Allah ki yi haƙuri, faɗa min menene." Harara ta zabga mashi ba don magana da take son faɗa mai ɗin ba. Da ta bar wurin, don yanzu zancen Hidayat kamar ruwa yake a wurinsa. Motsi kaɗan sai ya ambace ta. Ta rasa wani kalar kyau Hidayat ɗin ke da shi da zai susuce a kanta. Ta rasa da wani irin boka Hidayat ke tsafi da za ta kanainaye mata miji ta hana ta zaman lafiya a gida. Kaf duniya in ka cewa ta tsana to Hidayat ce. Ina so in na haifi namiji a saka mashi sunan abbana, idan kuma mace ce sai ta ci sunan Hajiya, ka yarda? Kallanta ya na mintuna kan ya ce, "Idan mace ce sunanta Hidayat Zainab." Mene? Sunan waccan karu? Wani irin tsawa ya daka mata, "Kar ki kuskura ki sa in nuna maki ɗayar kalarta. Wallahi a duk sadda kika sake yin kuskuren danganta Hidayat da mummunar kalma sai na lafiya ya ki jin daɗi. In kina tunanin wasa ne kuma ki gwada. Sannan ina so ki rubuta ki aje, in har ni ne uban abin da ke cikin ki, in har dai mace kika haifa babu fashi sunanta Hidayat." Ya faɗa cikin zafin da Hajiya ke sa mashi tension ɗin, kuma sanadiyar Zainab ɗin shi ya sanya take matuƙar bashi haushi. Ya zani mutum mai kai ƙara anyhow, Zainab kuma tambarinta kenan. Bai gama tunanin ba wayar sai ya fara kira. Dubawa ya ga Hajiya, ya tabbatar Zainab ta yi aikin da ta saba. Tsaki ya ja yana ƙara ji tana fitar mashi a rai. Kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗaga. "Sannu isasshe. Wato da yake Hidayat ɗin ita ce uwarka, shine zaka tada wa matarka jijiyar wuya akan ɗan cikin da ita ta ɗauki renon kayanta, kuma za ta sha wahalar naƙuda ko? Wallahi Hamza ka kiyaye ɓacin raina. Wai da wani irin boka wannan Hidayat ɗin take takama ne?" Ya ce cikin muryar da ke nuna lallashi, ran shi a ɓace yake an taɓa Hidayat. "Hajiya, Hidayat baiwar Allah ce. Don Allah ki daina danganta ta da boka. Ki yi haƙuri kuma, amma na riga da na yi rantsuwa in dai har mace Zainab ta haifa sunanta Hidayat." Kasa magana Hajiya ta yi, daga ƙarshe ta ce, "Na yarda, asiri gaskiyar me shi. Wato ni kake sa in sa da yau ko?"
To babu matsala, zan ga uban da zai yarje maka auren ita Hidayat ɗin take kowa ma, sannan in har ni na haife ka, ka tsallake ni ka saka wa ɗiyarka sunan wata bazawara, wallahi zaka gane baka da wayo, shashasha kawai. Ƙit ta kashe wayan. Takaici ya saka shi jin kamar ya sa hannu a kai yayi ta ihu. Wallahi shi karan kansa bai san yaushe ya fara yi wa Hidayat ɗin irin wannan san ba. Gashi Allah ya ɗauki ran kakansa wadda ya taɓa yi wa Hidayat gyaran hannu, da ya san ƙwarai zai shige masa gaba wurin ganin ya mallake ta. Gidan ya tafi don in ba wurin abu abban shi ya ji ba, ba zai samu natsuwar da yake buƙata ba. In ka gan shi kamar ba Hamza dan gayu ba, ya tara kasin ba wadda ya saka ramarsa fita. Da tunanin kasancewar Hidayat inuwa ɗaya da Ra'id yake kwana yake tashi. Ko bal ya ga ana ake yi da ƙungiyarsa, in har yan ya kyalle ido ya ga Ra'id ɗin, ya ga irin kyawun sura da baiwa da Allah ya masa, sai ya ji kamar ya yi hauka. A gaban abban ya zauna yana riƙe da hannunsa, ya fara faɗa mashi abin da Hajiya ta ce kamar abban naje, har ya gama ya yi shiru. Shi ba mai yawan abokai ba ne, duk da yana da su ɗin, sai dai bai da maganar da zai sa ya iya baza musu duk wani sirrinsa. Yana matuƙar ƙaunar abbansa kamar yadda yake tuna sadda yake ƙarami, abban ke matuƙar ƙaunarsa, ya san shi zai fahimce sa. Hajiya dan tana mace ne ta kasa fahimtarsa. Motsi abban ya wanda ya saka Hamza waro dukkan idanuwansa waje, kamar wadda aka umarta, a hankali ya ta ƙoƙarin buɗe idanunsa, wadda ya saka Hamza suman zaune. Wani irin sassan ya farin ciki ne lulluɓe sa, yana mamaye dukkanin ilahirin jikinsa. Da gudu ya fito yana kiran Hajiya. Wami ne ne? Ni kam na shiga uku na lalace. Hidayat ta haukata man ɗa. Me haka? Hajiya, Abba ya buɗe idanu. Alhamdulillah, Abba ya farka Hajiya. Harara ta maka mishi ta ce, mutumin da ƙasar waje ma cewa suka yi mu sa hannu a ƙarasa shi saboda babu ranar waraka, shine zaka ce ya buɗe ido? Hannunta kawai ya janyo don ba zai iya magana ba. Suna shiga kuwa Abba da ya rufe idanun saboda haske da ya mishi yawa ya sake fara ƙoƙarin buɗewa. A murna a wurinsu ba a magana. Nan take suka fita da shi aka yi asibiti don ba za su iya jiran dakto ba.